Barka da zuwa tashar Algaibu TV. Dan uwa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel, muna maka albishir. Ka gera zama domin ka sha mamaki kuma ka sha kallon takaitaccen bidiyo wanda tsawonsa bai wuce minti 5 ba, amma aka ba da gulagulan ilimi a cikinsa wanda za ka jima kana yawon neman wannan ilimin ko neman fahimtar abin da aka tattauna a kansa ba ka riske shi ba. To yau dai gashi nan mun ɗaura muku shi a wannan shafin namu mai suna Algaibu TV. Dan uwa, in shine farkon zuwan ka, danna mana subscribe tare da alaman kararrawar sanarwa don samun shirinmu a kowane lokaci idan muka ɗaura. Muna ƙara jaddada roƙonmu zuwa gare ka don darajar ma'aiki, danna mana subscribe. Wannan bidiyo na Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna tare da Sarki Zaki a shafin sanar Sulun Aminu muka ɗauko bidiyon muka ɗaura. Ku gyara zama don kallo.
Kumin gafara. To, shehu, magana na biyu, mun samu mallumma, wani malami ya hau kan Facebook a nan, ya yi wa'azi, ƙarshe ma shi ya ce wai Salatul Fati kafurci, saboda ba wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam Salatul Fati ya fito ba. Sa'annan Salatul Fati an ce wai Sayyidina Ali shine wanda ya yi Salatul Fati, kuma Sayyidina Ali ba Salatul Fati ya yi ba, wai an zazzabe wasu maganganu a cikin maganganun Sayyidina Ali ne aka gama aka ce wai shine Salatul Fati. Amma a taƙaice Salatul Fati da kansa kafurci. To, shehu, na gani zancen da ke ciki kuma kenan na kan Salatul Fati.
To, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Kuskure ne dan baka son abu ka ce ya kafirci. Kuskure ne, ba kyau. Allah ya sa shi wanda ya faɗi wannan ya ji mu, kuma Allah ya sa sauran musulmi suna jin mu. Dan baka shiri da mutane karka ce su kafirai ne ko abin da suke kafirci ne. Yanzu Salatul Fatihi lima ugulika. In an ce me Salatul Fatihi, farko za a ce Allahumma, Allahumma kafirci ne. Allahumma, tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji yana cikin Allahumma duka. Wannan alif ɗin tauhidi ne a ciki. Lamun ɗin nan na farko sallah ne a ciki. Lamun na biyu azumi ne a ciki. Wannan ha'un ɗin babban nan wato a zakka ne a ciki. Wancan mimun ɗin aikin hajji ne a cikin shi. To Allahumma ma'anan shi ya Allah, na roƙe ka da sunayenka baki ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba. Shine ma'anan Allahumma. Ya Allah, na roƙe ka da sunayenka baki ɗaya, wanda na sani da wanda ban sani ba. Kagan ka zagi wanda ya zagi Salatul Fati, ya zagi Allahumma, ya zagi sunayen Allah duka, wanda ya sani da wanda bai sani. Na biyu, salli ala sayyidina Muhammad. Ka ƙara tsira, ka ƙara daraja, ka ƙara martaba, ka ƙara albarka, ka ƙara kusanci, ka ƙara ilimi, ka ƙara daraja a bisa sayyidina Muhammad, shugabanmu annabi Muhammad. To in an ce kafirci Salatul Fati, ba wai masu karanta Salatul Fati ba, Salatul Fati an ce kafirci ce, kaga sayyidina Muhammad yana ciki fa. Allahumma na ciki, sayyidina Muhammad yana ciki. Kaga da ma ya tsaya ya dan duba wani abu, in wani aiki masu karanta suka yi, shi ya zage su. Amma kar ya zagi Salatul Fati, saboda in an ce menene Salatul Fati, wannan abin da nake karanta shine Salatul Fati. Allahumma, ya Allah, na roƙe ka bi jami asma'ikal husna kullaha ma alimtu minha wa ma lam a'lam. Salli ala sayyidina Muhammadin, ka ƙara tsira a bisa shugaban mu annabi Muhammadu. Al-Fatihi lima ugulika, mabudin abin da aka kulle na halitta daga zulmatul adam zuwa nurul majali. Wal khatimi lima sabaka, cikamakin annabawan da suka gabata. Annabawa sun zo, annabi Adamu, annabi Hudu, annabi Nuhu, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, ala nabiyina alaihi salatu wassalam. Sai ya zo daga baya ce la nabiyya ba'di, babu wani annabi bayana. Saboda haka shine al-khatimi lima sabaka. Nasir al-haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya. Wala hadi, mai shiryawa, ila siratikal mustaqimi, zuwa tafarkin ka miƙaƙƙe madaidaici. Wa ala alihi, Allah wannan salati ka hada da iyalan gidansa. Haƙƙa qadrihi, gwargwadon matsayinsa a wurinka, wa miqdari azimi, da ma'aunin matsayin nasa mai girma.
Wanda ke a wurinka. Kaga salatul Ibrahimiyya salati ne wanda ake ce Allah kai wa annabi salati kamar yadda kai wa Annabi Ibrahim salati. Ko ba haka ba ne? Wannan salatin cewa aka yi gwargwadon matsayinsa a wurinka. To yanzu wanda ya ce salatul fati kafirci ce, kaga Allahumma kenan, da sayyidina Muhammad, da al-fatihi, da al-khatimi, da an-nasiri, da al-hadi, da alihi, da qadrihi, da miqdari azim, su ne ya danganta wa kafircin fa kenan. Saboda haka kuskure ne wannan, kuskure ne babba. So ba kyau dan yana kin mutane kar ya zage su. Kuma shi asalin salati yanda yake, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ayar da take cewa Bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku sani cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kuma ku yi masa salati, kuma ku sallama masa, ku miƙa masa wuya miƙawa. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mazaunin Sa'ad ibn Ubada, wani sahabi ne. Akwai ɗansa Bashir ibn Sa'ad, sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya ce masa, ya ce masa Allah ya umurce mu mu maka salati. Ya za mu maka salati? Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurce mu mu riƙa yi maka salati, ya za mu maka salati? Saboda salati wato yana da ma'ana. Kaga a luggar larabci ma'anan salati shine addu'a'u. Addu'a'u shine ma'anan salati. To shi kuma addu'a ɗin nan kala biyu ne. Akwai du'a'u ibadatin, akwai du'a'u mas'alatin. Akwai addu'a na ibada, akwai kuma addu'a na roƙo. Kaga sallah addu'a ne. Ka gani ko? Sallah addu'a ne. Sannan kuma salati shi ma addu'a ne. Sannan addu'a shi ma addu'a ne. To shine shi wannan Bashir ibn Sa'ad yake tambaya, wanne za mu maka a ciki? Ibada za mu maka, ko addu'a za mu maka, ko salati za mu maka?
Thank you for watching Algaibu TV. Mun gode da kallon. Ku danna like sannan ku mana share ɗin wannan bidiyo don 'yan uwa su amfana.